Da Allah ku tsaya ku saurari wannan babar ɓarawon, ku ji abin da take cewa. Shin adalci ne ko rashin adalci?
Ba bai shiga ba, amma kuma bai ɗaukan musu komai ba. Amma a lokacin da suka kama shi, da sun doke shi ma kaɗan sun kai wa hukunci, ba za mu yi baƙin ciki ba. Muna tare da su unguwa ɗaya, ba mutunci ba komai, amma su kama shi su yi masa wannan wulaƙanci, babu dubayya ba komai. Duk abin da babu dubayya aikin banza ne.
Hajiya, menene ainihin abin da ya faru?
Abin da ya faru, wallahi tallahi, yaro ne suka haɗu da ƴaƴa makota. Wallahi ɗin nan ka sani sarai, ba za mu ɓoye maka komai ba. Wallahi ina kwanci, wallahi ba wanda ya san ma ya fitar ka gidan nan, ba wanda ya san ya fitar ka gidan nan. Kawai sai hayaniya muka ji.
Da daddare kenan ya
Da daddare ya fita. Wallahi ina kwance ba mu san ya fita ba. Wallahi sai hayaniya muka ji. Hayaniyar da muka ji ana kawa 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 kawa, mu kuma wallahi mun ɗauka ko shigowa aka yi. Da muka fita sai muka je muka tarar sakamakon wannan yaro shi muka je muka tsinta jina jina. Sun masa wulakanci na kin karawa, an yanke.
Su waye kenan suka yi masa?
'Ya'yan unguwa ne, kuma asalin farko mai gidan shi ya fara. Mai gidan shi ya fara. Musa shine mai gidan da kuma 'ya'yansa, su suka yi masa wannan wulakanci, suka ɗaure shi kamar abin nan, da kafarsa da hannunsa suka hada suka ɗaure, kuma suka sassare shi, kuma suka sa gishiri a gurin. Sannan ya jefo wa 'yan unguwa, saboda suna zuwa gurinsa suna katantanwa yana ba su. Shi ma ya faɗa dan ina salati ina komai ina cewa ruwa ike son su ba su sha, suka ce ba za su sha ruwan ba, za su ba shi ba. Har an ɗebo ruwan za a bashi, aka daki abin ɗiba ruwan aka zubar da shi. Da kuɗinsa kuma a jihu suka kwashe masa, kuma wa'anda suka kwashe masa mun
Amma ku hajiya, yanzu wanne mataki kuka ɗauka a matsayin ku na iyayen yara?
A matsayin wa'annan yara, mu wallahi da wallahi mun ɗauka, mu ba mu yadda ba su a fitan mana da haƙƙi, saboda jini ba aikin banza ba ne. Ai ba su suka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Me isa suka ɗau doka a hannunsu?
Idan dai na fahimci wannan matar, ita burinta a ce an wayi gari an ce wani ya haura gidan mutane ya kashe su, ya halaka mai gida da matarsa da ɗansa, ba a san wane ne ba. A tunanina burinta kenan. Yaron da ya shiga cikin gida ya nemi rayuwarsa, rayuwarsa ya nema, domin ya yanki yaron gidan kuma ya kai wa matan mummunan hari. Amma wai dan Allah dan Annabi, ku kalli matan nan tsofai tsofai da ita, subhanallah. Amma ta fito tana kara ƙarya, wai tana cewa wai da an ɗan daddake shi an ƙyale shi. Idan yau ya kashe su kuma me za ta ce? Subhanallah. Wannan shine abin da yake damun al'ummanmu. Wannan matsalar ita ce ta kasa kawo ƙarshen faɗan daba da kuma ƙwacen waya a jihar Kano, domin mun fito mun faɗa, daga iyaye ake samun wannan problem ɗin, domin yaro yana aikata irin wannan mummunan ta'addanci na fashi da makami, amma kuma iyayensa suna ɗaure masa gindi, suna nuna cewa duk abin da ya yi ma ba komai. Wannan babban tashin hankali ne. Muna gode wa wannan magidanci da kuma 'ya'yansa da suka yi ƙoƙari wajen kare kansu. Ina tabbatar maka da cewa wannan shine irin matakin da kowa zai ɗauka a lokacin da aka zo ci masa zarafi har cikin gidansa da shi da iyalinsa. A yi kukan kura jama'a, a yi kukan kura, kar a ɗau doka a hannu, amma tabbas a yi kukan kura a kare kai. Wannan shine matakin da muke kai, kuma majiya mai ƙarfi ma ta tabbatar da cewa wannan yara da suka shiga wannan sata sun addabi wannan unguwa. To Allah ka kare mu, Allah ka shirya mana zuri'a. Su ma yaran nan idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.